الحمد لله ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da godiya ta ƙara tabbata ga mahaliccin mu Allah tabaraka wa ta'ala, mai kaddarawa da hukuntawa, wanda ya sake kawo mu wannan rana domin ci gaba daga yadda muka tsaya na karatun littafin wannan Sharhu Usul Thalatha, wanda bujimin malami Sheikh Imam bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab, ya wallafa shi tare da sharhin da aka samu daga samahatu Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah. To idan ba manta ba, bayanin da ko sharhin da muke kai kuma lokaci ya ƙwace mana shine gaba ta farko dangane da bayanin da shi malam yayi na cewa wajibi ne musulmi namiji da musulma mace lalle su samu sani kuma su yi aiki da wannan sanin akan cewa mu sani Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicce mu kuma ya azurta mu, bai bar mu kara zuba ba sai da ya aiko mana da manzo, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya masa da'a ya shiga aljanna, wanda ya saba masa kuma ya tafi wuta. Allah ya kiyaye mu. Babu hasarar ta wuce ka zo cikin wannan al'ummar ta manzon Allah. Babu wato al'ummar ta samu alfarma irin alfarmar da al'ummar manzon Allah suka samu. Amma kuma abin haushi da takaici, mutum ya fanɗare, ya lalace, ya tsiyace, ya tashi ran alkiyama a ce ta huta. Lalacewa ta kai lalacewa, Allah ya kiyaye. Allah rabautar da mu da samun gidan aljanna. Aljanna ba za ta samu ba sai ka bi manzon Allah, sai ka yi aikin da kallar nau'in abin da manzon Allah ya zo ya nuna maka ya ce ka yi, to da haka za ka tsira insha Allah. Allah ya tsirar da mu. To kan wannan gabar na wannan sharhin shine mala ya ɗauko mana cewa lallai mu sani wanda ya cancanta da bauta to shine Allah, amma banda koma da bayan Allah. Duk wani abu bayan Allah na tsarin gumaka to ka watsar da su, kar ka bi wani abu in ba Allah ba. Ko ɗan adam ne ko mutum da ya zama gunki kenan in dai aka ce za a bauta masa. To wannan mala ya ce umarni na shigowa, hani na shigowa. Tabbata umarnin da Allah ya baka da umarnin da manzo Allah ya baka su za ka yi. Sannan duk abin da suka hana ka yadda ka hannu. Wannan duk ya shiga cikin al'amari na ibada in ji malam. Kuma wannan ya tattara su cikin wasu abubuwa guda uku zuwa huɗu. Ya ce na farko huwal islam, wa huwa ad-din, wa huwa al-iman, wa huwa al-huda. Ka yi wannan ɗan cewar ka bi Allah shi kaɗai wajen bautawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi masa biyayya, ka yadda shi Allah ya aiko kuma daga wurinsa ake karɓa ko a koyi ibada. Ka yi wannan, to wannan shine musulunci. Ya ce wannan shine addini, wannan fa shine imani, wannan ita ce shiriyar da ake nema. Domin shiriyar annaba ita ce shiriya ko? Duk wata shiriya malam shiriri ta ce, Allah ya tsare mu da ita. Yawwa. To, shine to za mu tashi a wannan shafi na 15, kuma darasinmu yau na 15 kenan insha Allah. Ya zo daidai da daidai. Can wajen kusan sakin layi na biyun ƙarshe, amma isti'anatu, amma neman taimako bi hadirin, ga mutumin da yake halarta, kana kallon sai na kallon ka, ka zo ƙofar gidansa ko ka je ofishinsa misali, ko ka je rumfar kasuwarsa, ko zai wuce ga wani abin da ya maka nauyi kake son ya taimake ka, ya ɗora maka ko ya kama maka.
Ko halin rayuwa, musamman irin halin rayuwar yau da ake ciki, ka ce wane taimaka mu. Wannan zai shiga cikin cewa ka ɗauke ibada daga Allah ka kai wani? A'a, wannan ba zai zama to haka ba. Saboda kun ga a baya malam cewa yayi duk waɗancan abubuwan da aka lissafa ana sadar da su ne ga Allah. Za a yi ruku'u don Allah, za a yi yanka don Allah, za a yi addu'a ga Allah, za a yi dogaro ga Allah. Zuwa kuma wani waɗannan duk da aka lissafa ga Allah, ga Allah, ga Allah. To amma ya neman taimako? Yanzu yanda ake gabzar kan bayan Allah, musamman talaka da yake ɗanɗana ukuba malam da wahalar tsarin mulkin nan na Najeriya. Yanzu sai ka ce masa kar ya tambayi mutane, gaba zai yiwu ba. Su ma mutanen kafiran rowa tsiya ba za su baka ba. Kuma yanzu a ce ba za ka roƙe su ba, zai yiwu? To ai ba zai yiwu ba. Eh, ba su baka ba. Kuma ka tambaye su kuma nan kaga haram. To yanda roƙo yake haram, rowa kuma fa ita ma haram. Saboda haka kamata masu bayarwa, masu arziki, masu abin a hannu, waɗanda ba kwa jin wannan duk abin da ake ji ɗin, ku taimaki mutane. Lokaci ne na taimako yanzu, lokaci na taimakon bayan Allah sosai. Kun ga yadda dai ake daɗa tsanantawa, ake daɗa razana mutane, ana daɗa ba mu tsoro. A ce za a yi ambaliya, a ce ruwa duk ta tafi da shukoki da aka yi, a ce saboda haka akwai yiwuwar za a yi wahalar abinci. Ana gaya mana, babban banki na faɗa, a shirya shiga sabon tsanani. Duk waɗannan kalmomin na razanarwa, na daɗa hargitsa mutane malam. Mutum ma ya je kawai sai dai ya haɗi zuciya kawai sai ya mutu, ko kuma zuciyarsa ta buga. Wanda kamata a ce ana samun kalmomi, daɗaɗan kalmomi. In ka gaya mutane wanda yanzu mai ka gaya musu, su sake firgita. Shi kuma musulmi ba a san ma a dinga firgita shi. Malami Akhdari ya wannan nasiha. Ba daidai ba ne ka zo ka dinga firgita mutane. Ka kwantar musu da hankali, ka ce insha Allah, mu da muke da Allah, yaushe za ka zauna kai ta damun kanka? Shi yasa muke cewa musulmi ya kwantar da hankalinsa. Saboda shi mumini idan ya samu, mai manzo Allah ya ce masa? Sai godiya. In ya rasa fa, haƙuri. Kawai in kai wannan ka huta. Saboda haka ita rayuwar nan da muke ciki rayuwa ce cikin tsanani. To kan zo ka nemi agajin wani, da Allah wane tallafa mu, wane taimaka mu, wane na tashi haka, ba zai zama to matsala ba, sai dai kai ma karkame da abin kuma ya zama to sana'a. Ba ka dako, ba surfe, ba komai. Yadda dai surfen ma yanzu wa ya sayo masarar ko gera, wallahi a surfa. To amma dai ya zama na cewar kana da sana'a, al'amura sun cushe maka, kana da ɗan uwa yana da ɗan buɗinsa, je ka ce taimake ka, kina da ɗan uwa je ya taimaka miki. Wannan ba zai zama to laifi ga Allah ba, dan an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah. Fa izasta anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, manzo Allah ya ce ka nemi taimakon wa? Na Allah. To yanzu ni kuma aljihuna ya koke, ba ni da kokobo, ya zan? In ce a man sani Safiyanu, da Allah taimaka min da ɗan wani abu nan kana da shi. Zai zama to na ɗauki bautar Allah kenan na kai wani? Shine malai yake so ya nuna mana, ya ce ba haka ba ne. Wannan ku nemi taimako, ku nemi agaji. Yanzu ga shi kana son a kama maka kaya a ɗora maka akan abun hawanka, ce da Allah agaza mun. To tunda neman agaji sai ga Allah ake, to yanzu kuma ka yi laifi. A wancan daban, wannan daban. Da itikadi na cewar ka ƙudurce ba wanda zai taimaka maka sai wani, ko kuma ta hanyar wani kadai za ka samu, to wannan shine zai zama laifi. Ka sani cewar ƙololuwar taimako sai Allah. Shi ka roƙa sai ya haska maka a abin da za yi ga mala da mutum je wajensa. To sai ka zo wurin shi, shikenan sai ka ce da Allah ka taimaka mun. To kun ga neman tallafin ina ka neme shi? Daga hannu kai ka roƙi Allah kawai sai ka ji a ga wani bari je wajen shi. To Allah ne tura ka kuma yanzu ai. Kun ga kai baka yi laifi ba. Eh, to Allah ya sa mu dace. Haka abin yake. To To shine mala ya ce wannan neman taimakon bi hadirin, mutumin da yake halarci, qadirin, wanda yake da iko, fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da yake da iko a kansa, yana mallakar wannan abin, sai ka ce taimaka. To in ya baka wannan baka laifi ba. Fa hadha laysa bi ibadatin, wannan mala ya ce ba bauta bace, ba ibada ba ne. Kama qala subhana, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa fi qissati Musa, a cikin kissar Annabi Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. A cikin suratul Qasas aya ta 15, Annabi Musa lokacin da ya sadado, mutanen gari sun shagala, kun san ana nema sa. To da ya sadado, saboda haka sai ya zo ya tarar da ga ɗan ƙungiyarsa, ga kuma ɗan wanda yake rigima da shi, sai suke faɗa da wannan tsakaninsu. To shi ne shi ɗan ƙungiyar Annabi Musa, fastaghasahu allazi min shi'atihi, sai ya kawo masa ɗauki don cewa ya taimaka mun, kawo mun agaji. Saboda haka sai kawo masa agaji. To ga wannan na ɓangaren shi, alallazi min aduwwi, na daga ɗaya ɓangaren na adawarsa. Ba shi ne fa khazahu Musa ba, Annabi Musa ya maka masa kulle, faqada alaihi, daga nan kuma ta Allah ta kasance sai mutu. Dukan annabi wasa ne. Tuni malam ya tafi ya gani, faqada alaihi. Daga nan shi zai ce hada min amalin shaitan, ce wannan aikin shaitan ne, ya san mugun ya yi tsayar kenan. Eh, yasa ake son ka daure ka bata maka, kar ka kai hannu, da ka kai hannu ba sa'a ba, dama kaɗan yake jira. Ba ma kamar yanzu da muke faɗa, akwai yunwa. Wallahi da ta haɗa ka rigima da mutum akan titi, kawai ce masa salamun salama kawai, Allah ya tsare, Allah ya tsare, kai dai mu yi haƙuri da juna kawai. Saboda in ba sa ba, kai yanzu kai kana nema, iyalanka na jira, ka tafi kun yi faɗa, ka make ya faɗi, ya yi rauni, yanzu an ce kuma sai ka biya kuɗin magani, kuma kai baka samu ba, yanzu ya za ka yi? Kaga sai hukunci ya faɗa maka. Amma kai haƙuri aka rabu shi kenan. Abin tsoron kuma ka kai dukan, saboda haka dama yunwa ta gama cinye mutum. Daga nan kana makasa shikenan, sai ta Allah ta kasance, ya za ka yi? Ba nan ne kuma Annabi Musa mun ga roki Allah gafara. Inni zalamtu nafsi faghfir li, ya ce na zalunci kaina, Allah kai mun gafara. Take kuma sai Allah ce faghfara la, Allah sai masa gafara. An wuce wurin ko? Yawwa. Wannan ita ce alfarmar da sahabban manzo Allah suka dinga samu. Sun je Hudaybiya, Allah ya gafarta musu, sun je sun yi Badar, sun yi Uhud, sun yi duk, Allah ya gafarta musu, ya gafarta musu. Kai mai tuhuma a kansu kuma me yana kana tuhuma? Tuhuma kanka tukunna. Allah ya rufa asiri. Yawwa. To fa inna Musa qadirun. To ai kaga shi wannan mabiyin Annabi Musa din, dan kungiyarsa, kun ga yana da iko ne akan wannan abun, cewa Annabi Musa yana da yadda zai taimake shi. Ala an yughithahu, akan ya taimaka masa, shi yasa ya ce taimaka mun, ka mun agaji, to sai agaza masa. To amma sai malai ya ce amma du'aul mayyit, wanga roƙon wanda yake a mace, ka je kan kabarinsa, ko kana daga gida ko kana daga masallaci, ka ce kana roƙo ka ambace shi bayan ya tafi lahira. A wa du'aul ghaib, da addu'a ka dinga roƙon wanda yake ma baya nan, baya nan, ba Allah ba, allazi la yasma'u kalamak, wanda ba ma ya jin maganar ka, musamman gumaka, ko kuma a'a wanda baya nan nan ya mutu, yaushe zai jiyo maganar ka daga nan? Ba zai ji ba. Aw du'a'u sanam, ko kuma a'a roƙon gumaka, awil jinn, ko kuma aljani, awil ashjar, ko kuma bishiyoyi, wa nahwiha, da makamancin haka. Fa hadha shirkul mushrikin. Mala ya ce wannan shirka ce ta mushrikai, tarayya ne da Allah, wannan ba daidai ba ne. Kai jama'a, mu ji kunya ma mana. Allah da ya halicce mu, ya ba mu duk abin da muke nema. Duba ko rashin lafiyar nan da ake wa, mai warkarwa fa shine Allah. To amma yanzu saboda Allah sai kuma ka ɗauki ibadar kuma sai ka kasa yi masa, sai ka ara wani, ko kuma ma ka mai musu raba daidai, ka ba Allah ka ba wannan abu wanda shi ma ba zai iya yin wani abu ba. Mu ji tsoron Allah, ibadar mu ta zamanto ga Allah shi shi kadai. Wa huwa shirkul akbar. Malai ce kai wannan shirkan ma bukatuwa ce, saboda kun san akwai karama, ita ce tarriya ko? Yawwa.
To don haka huwa shirkul akbar, wannan shirka ce babba, allazi qala Allahu fihi, wanda Allah ya faɗa a ciki yake cewa inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne mai girman gaske, na da girma, zalunci ne. Shirka ba kamar abu bace, ba wani abin da ya kai ta. Yasa na sha faɗa mana, idan ka mutu ka je gaban Allah ya zama na baka tara shi da kowa ba, amma dai an ɗan yi saɓo ko an tafka saɓo, to akwai sa rai ka zamanto ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, ganin damar Allah. In ya ga dama sai ce ya gafarta maka tunda ka zo da imani. Amma kuma ka sani fa, in ya ga dama kuma ya ɗanɗana maka azaba, saboda ai ya hana ka yin laifin, bai yadda ka yi ba sai ka aikata. To wace kai tunda kai yanzu kuma kaga kai ma ai maka doka ka taka, kuma doka sai ta taka ka. Ka karya doka, to kai ma yanzu a ragargaza ka. An yi daidai ko laifinka ne. Wa inna shirka la zulmun azim, ya ce lallai shirka zalunci ne mai girman gaske. Wa qala ta'ala, sannan cikin fada Allah madaukakin sarki, walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun. Da a ce za su yi shirka, to da duk aikin da suka yi ya ruguje, ya lalace. Kana yin shirka malam, duk sadakokinka, sallolinka, abubuwan biyayya, zumunci da sauransu, malam, sai su tashi daga aiki. Saboda ai shi kafiri a lahira, wa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabon komai a lahira. Kafiri bai da rabo a duniya, duk abin da za a duniya za a biya shi. Yasa manzo Allah ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Da duniya kurkukun musulmi ce, aljannar kafiri. Shi duk a nan duk abin da yayi, in yayi kirki yayi mutunci, ka ji ana ta faɗa a gari ana kai, wato ana ba dan dai kafiri ba ne, wallahi mutumin arziki, akwai shi da iya mu'amala, akwai shi da mutunta mutane, to a nan za a biya shi. Amma wallahi ya mutu yana zuwa coci, ya mutu yana tara Allah da wani, to kawai ran alkiyama wallahi sai wuta. Da haka ka lallaba imaninka, ka tafi da imaninka. Kar ka bar barayin imani zo su lallaba ka, su raba ka da imani, su kai ka wajen boka, su kai ka wajen aljanu, su kai ka wajen waɗanda za ke bautawa bayan alhali bauta ba ta su bace, kuma mutuwa ta zo ta same ka akan haka. Ko ka je ka auri mace ta kamar ka, saboda ka auri wannan matar a yi ta kirista ce, kuma daga baya shi kenan sai reshe juye da mujiya sai ta kai ka tabaro ka, da kai da 'ya'yanka gaba ɗaya, shi kenan ta narkar da ku saboda son mace. Allah ya kyauta. Mu ji tsoron Allah, mu bi Allah da gaskiya, mu kuma kiyaye idan muna son ganin nasara. Ko ba haka ba sai mu yi ta wahala. Allah ya kare mu. To wa qala ta'ala, wa qala subhana, sannan madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Ubangiji, la yaghfiru an yushraka bihi, bayan gafara ga wanda ga yin shirka da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta koma da bayan haka ga wanda ya so, kamar yadda bayani ya gabata. Wa qala subhana, sannan madaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi gare ka, wa ilal ladina min qablik, da kuma waɗanda suka gabace ka. Wa ake magana a nan? Al-khitab lir-rasul, wato magana ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa Allah ya yi masa wahayi kuma kamar yadda ya waɗanda suka gabace shi sauran annaba da manzanni, cewa la in asharakta, da kaddarawa da a ce za ka yi shirka, manzo Allah ba zai ba, bai ba, da a ce za ka yi, la yahbatanna amaluka, to da ku ayyukanka sun ruguje, sun lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka zamanto daga cikin masu hasara. To kai mabiyi, idan shugabanka an ce shi kansa idan yayi ga matsayinsa, yaya kai kuma matsayin da yake masa? Manzo Allah fa shi Allah ya fi so, shi Allah ya zaba, shi ya fi kowa, kuma shi ne cikamakin annaba, da kansa an rufe. Shi wanda ya fito yanzu ya ce shi annabi ne ko shi manzo ne, to kai ma ka san wannan ɗan ka tobara ne. To kun ga idan aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da a ce zai yi ba daidai ba, to ni da kai ya zame mu gaggauta bari. Don haka duk wanda yake yin ba daidai bai bari, yawa shine zaman mu lafiya. Kuma in ba haka ba, bayan rushewar aiki kuma mutum zai zama cikin hasara. To ai ka rasa aikin, Kun ga sai hasara. Dan haka mala ya ce fallahu khalaqana, Allah shine wanda ya halicce mu, wa razaqana, ya azurta mu, wa lam tarkuna hamlan, bai bar mu kara da ba, bal bari dai amarna bi tauhidihi, ya umarce mu da kadaita shi, wa ta'atihi, da yi masa biyayya, wa tarku ma'asiyatihi, da kuma barin saba masa. Wannan yanzu shine abin da yake cutar da mu. Mu bi Allah kai tsaye shi kadai, kar mu hada shi da kowa, mu kadaita shi. Sannan ga tauhidinsa shine kadaita shi, sannan barin sabo. Da yawa in ana gaya mutane Allah ya jarrabe mu a ƙasar nan saboda mu kanmu muka kalli kanmu da irin halin da muke yi, laifuffukan da muke yi, ba da wasa ake ba, gaske ne. Kai yanzu zaka tsarkake kanka bayan Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine fa ya san wanda yake tsoron sa. Ba zan iya tsarkake kaina ba, za ka iya tsarkake kanka ba. Duk fata muke da fafutuka. Duk abin da ake yi na sabo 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 sabon nan ba fa ƙarya ba ne ba, gashi nan yana ta faruwa. Wallahi abin nan kullum nake faɗa da zai baka takaici da haushi, social media, yara 'yan mata masu ƙananan shekaru, shekara 10, 20, 20 da su je suna fasari, kuma su zo a junansu suna kunyata junansu, kuma suna fitowa. Ki baki da kunya, baki san zaki iya gama mala'ika ya ɗauki ranki ba, me zaki je ga Allah? Duk sun fitsari idan su, su ta rashin kunya, su aibata wannan, su ci mutuncin wannan, su fito da tsaraicin su, sannan kuma su je a junansu ma kuma su je su dinga yin ƙoƙarin da za su ɗauko tsirecin mutane. Illal ladina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladina amanu. Ku zo ku dinga yaɗa barna a cikin al'umma, wannan haramun ne, ba kyau, ba kyau. To sai kullum su dinga kallon kamar su lokaci suke da shi, kuma suna da damar su yi abin da suke so, ko kururuwar iblis cewa tunda suna istighfari shikenan Allah ba zai kawo masa laifi ba. Wai ce maka yanzu gashi malai yana gaya mana mu daina sabo, kuma kai sai ma an gaya maka. Kuma idan kana son yanzu ka samu daraja da matsayi a wajen wanda yake ubangidanka ne, bata masa za ka yi ko kyautata masa za ka yi? Duk abin da za ka yi, ya taho ka zo ka karɓi jakarsa, ya taho ka buɗe masa ƙofa, ka buɗe masa ƙofar mota ko na ofishinsa, ko ka kenki kayansa ka shiga masa da gida, ya tura ka, ka kai saƙon da ya tura ka daidai da sauransu, ya zai ji? Kun ga ƙauna. Kana kiyayewa da wannan roƙe-roƙen da zaka zo kana kwanto kawai taimaka min yi kullum, kai baka da aiki sai dai shi ya baka, to ba za ka yi daraja idan sa ba. Shi yasa sirrin ai da manzo Allah ya ba mu, idan kana son mutane su soka, in ce ka guji abin da yake hannunsu. Yasa ai ko tambayar ma ba kuwa za ka tambaya ba, ka tambayi mutumin da ya san daraja ka da kimarka, kuma ya san aikinsa ne don ya samu shi ma ya taimaka. Wannan ba zai fitar da sirranka ba, ba kuma zai maka wani kallo na daban ba. Gani? To wannan dalilin sai yasa sai mutum ya kaunace ka. To shi yasa kuma sirrin da Allah ya ba mu cikin hadisul qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da masoyina, ce san yayi damarar yaki da ni. Ba za ka kusanci Allah da abubuwa na wajibci, abubuwa na nafilfili, kuma Allah ya kasa san ka. Yanzu ka zama waliyi malam, saboda ka kiyaye, ka kiyaye. Waliyi Allah za ka zama waliyi. Sai ganka lafiya lau malam, mutane na ta sha'awarka. Allah ya saboda yana ƙaunar ka ya sa mala'ika Jibril yana son ka, ya sa mutanen sama mala'ika Jibril ya gaya musu. Duk ya faɗa musu Allah bai yana son ka, kuma a jiho wannan ƙaunar kuma ƙasa yana ta son ka. To amma ka saba Allah fa, ba ƙiya ce za ta hau kanka ba, me ke tunanin za ka? Saboda haka in kana son ka ji daɗi, to kai ma ka kyautata, ka yi abin da za a ji daɗi. To wannan ne zai sa shi kenan, kun ga sai a samu lafiya. Shi yasa duk wa'azin mu gane yana kanmu ne gaba ɗaya, shugabanninmu, jami'an tsaronmu, talakawanmu, kowa wallahi sai ya tsoraci Allah, kuma kowa sai ya duba kansa. Dole fa sai mun gaya kanmu gaskiya, ko muna so ko ba ma so, wallahi sai mun gaya kanmu gaskiya. Laifin da muke muwa mu daina, mu daina. Ai in ka bari din Allah ma ya tsamar da kai shikenan. An kai fa gabar da fa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum.
Ku ƙyale masu barna su je su yi ta barna, suna illa, duk abin da suke, ku rabu da su. Tunda an faɗa an faɗa ba su bari ba, to ku ku ji da kanku. Amma za ku yi la'akari da yanzu barnar da suke yi, kuma sai ku ce bari ku zama maɓarnata. Ba a yin haka, ba a haka. Saboda haka wajibi ne shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah. Mutane na kuka, ka taimake su. Mutane na wayo Allah, ka saurare su. Haka shugabanci yake. Wannan harkar tsaron, kun ga ai alhamdulillah, yanzu dai an ce an kai shugaban Turji lahira. Turji shi ma an ce da alama ya fara laushi, dan an shiga a kamo shi. Allah ya sa su kama shi. Kada a yi mana irin kisan da aka dinga yau Shekau ko? Mun san Shekau an kashe shi ya ba ƙirga. Ya mutu, sai kuma a sake gajin Shekau ya ce kaka kaka kaka, ga mu nan mun fito. An ce kun kashe Shekau, ba shi ba. Aka zo aka ce ga wani da aka kama cikin ta'adda a Nijar. Sai ga sun fito sun nuna, ya suka ce to ku kun ce shi kuka kama Nijar, gashi nan. To mu addu'ar mu da ku, Allah ya ba ku nasara, kuma Allah ya sa ku yi galaba akan miyagu makiya addinin Allah. To amma kuma ku zama masu adalci, masu gaskiya. In kun ƙi ma ku kamo shi, da ku da shi duk Allah zai kama su ko? Ba wanda Allah zai bari. Gani wallahi an cuci mutane. Yanzu ina jan ƙididdiga fa da suka bayar na lissafin kuɗin fansa da aka dinga biya ana karɓo mutane a shekara ɗaya, sama da biliyan 1. Biliyan, malam, miliyan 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 sau dubu. An kashe fiye da wannan ana kai wa mutane a dokar daji, ana karɓo mutane, wani a bayar, wani a kashe, wani garuwa ba za a bayar ba. To na masifar da mai ta kama. Allah ya ba su nasara, Allah ya sa su samu galaba a kansa da sauran su yaran nasa gabaki ɗaya. Yanzu ba an ce mutanen ina ne, Moriki ne, sai fa da suka je fa yanzu ina jin suka ba da miliyan 10, ya ɗora musu harajin miliyan 30, shi Turjin miliyan 30 kafin su je su yi gonarsu su noma. Yanzu sai da suka nemo miliyan 10 suka bashi, sannan yanzu aka amince musu shiga su je su yi noma. Duk da haka wasu a tsorata suke, saboda ya kakkama wasu ya tafi da su, kuma ya ce zai gama da garin in dai wannan wa'adin ya cika ba su zo sun kawo masa wannan kuɗin ba. Sai fa da aka dinga bi ba wai mara aure ko 1,000, masu aure 10,000 10,000 a garin. Hakurin a wannan marra a ƙauye malam, a zo a ce yanzu ka 10,000, na ganta. Allah ya saka mana. Allah ya fi mana zunubanmu. Mu kwana nan, lokaci ya riga yayi, sai Allah ya kai mu mako na gaba sai mu dora. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.